Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu, sannan a wannan shiri namu mai albarka. Ina yi kowa fatan alheri. Subscribers ina suna ta tashi, ina muku godiya saboda ba daban ku ba da yau ba mu kai inda muke ba. Ina muku godiya, ina yi muku fatan alheri. Darasin mu ne yau zan nuna muku sirrika guda shida a cikin developer options. So da dama na koyar da bidiyo akan yadda ake buɗe developer options. Mutane da yawa sun iya shiga developer options. To amma me yau na ƙara dawa da wasu sirrika guda shida wanda zan nuna muku wanda ba kowa ne ya san su ba. Sannan kuma ku sani kan cewa shi wannan developer option ɗin, daga sunansa idan ka ji an ce developer options, ka san kan cewa mutane ne wa'anda developers, mutane ne masu ɗan ilimi sosai akan harkokin sarrafa misali na'urori ko kuma developers dai. Ban sanya zan saka muku kalmar da Hausa ba, ku dan yi haƙuri, amma dai na san kowa ya fahimci wannan abin saboda a baya na yi bidiyo a kansa. To ba kowa ne yake shiga gurin nan ya je wannan taɓa taɓa, ya taɓa nan, ya taɓa nan ba, saboda idan baka da ilimi akan abu kar ka taɓa. Gwara ka zo idan ka ga guri da baka sani ba kai mana comment a kasa ka ce menene abu kaza, ko da a ce a guda shidan da muka nuna muku kai ka gano wani abu daban, sai ka ce menene abu kaza, sai mu sanar da kai, eh wannan abu kaza kaza ne. Amma ba wai kawai kai tsaye ka je ka taɓa wani abu, saboda idan ka taɓa wani abu zaka iya tashi kawai ka ji wayar ka ta daina maka daɗi, kuma na san kan cewa ba wanda yake fatan wannan abun. To amma ku sani kafin nuna muku, da Allah ina roƙon alfarma a gurin ku, alfarma nake nema da Allah da ku danna mun subscribe a ƙasa, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina wa kowa fatan alheri, ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ci zan nuna muku wasu sirrika guda shida a cikin developer options. To abu na farko da zan fara yi, sai mu zo mu shiga cikin settings mu kunna developer options, saboda a bidiyo na na baya ma na koyar da ake shiga developer options. To amma tun da yanzu ma na faɗi sirrika guda shida zan nuna muku, sai mu nuna muku yadda za ku shiga developer options. Sai ka zo cikin akan wayar ka zaka ga about phone, sai ka danna akai. Kana dannawa akan about phone, ga guri nan da aka rubuta build number, zaka ga build number a wayar ka, sai ka daddanna kamar so shida ko so bakwai, zaka ga me zai. Kun ga idan kai haka, kai haka, kana danna, you are now a developer. Yanzu kun ga na kunna developer option. A bidiyo na na baya na kunna, na nuna yadda ake shiga wannan developer option din. So sai mu dawo baya. Idan muka dawo baya zan fara da sirri na farko akan shiga cikin developer option. Sai ka zo ga guri nan da aka rubuta system and updates ɗin nan, sai ka danna akai. Kana danna zaka ga rubuta ma, za ga developer options din gashi nan ya fito, sai ka danna akai. Kana danna zai buɗe maka. Sirri na farko da za mu fara nuna muku, wannan shine na farko, stay awake. Kun gani, screen will never sleep while charging. Idan ka saka wayarka akan caji, inda zarar ka jona wayarka caja, wayarka ba za ta yi duhu ba ta rufe kanta. Ma'ana ka san wani lokacin idan wayarka ta yi dan sakanni ɗaya, biyu, uku, za ka ga ta mutu ta yi baki. To idan ka jona caja a ciki, idan ka zo ka kunna nan gurin, to duk lokacin da ka jona caja akan wayarka ba za ta taɓa yin duhu ta rufe kanta ba, za ta tsaya ba tare da an rufe ta ba. A haka za ka ganta ta tsaya, za ka ganta fari fat kamar yadda kake ganin a haka. In dai da caja a jikinta ba za ta kulle kanta ta yi duhu ta rufe ba. To wannan shine sirri na farko. Sirri na biyu kuma, ga guri nan da aka rubuta wannan running services. Kun gani, view and control current running services, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, shi wannan gurin abin da yake yi, akwai applications ɗin da baka buƙatar su dinka amfani akan wayarka a background, suna amfani a background ɗinka, za su dinka ci maka RAM da storage na kan wayarka. Amma wasu applications ɗin a nan dole idan ka gansu zaka bar su, amma akwai wanda kuma zaka gani kwata-kwata ba su da amfani, sai ka kashe su. Sai ka zo yanzu misali sai mu duba ku gani yanzu idan da akwai applications akan wayata wadda bana so, ko kuma akwai application ɗin da ka installing baka so ya dinka running akan wayarka, sai ka zo gashi nan kamar wannan misali health ɗin nan, sai in danna akai. Ina dannawa akai, kun gani, sai in danna stop. To da na danna stop sai ka danna OK. Application ɗin zai daina running a background akan wayarka, sannan kuma wayarka za ta rage shan caji, sannan za ka samu space akan wayarka, saboda duk application ɗin da ka gani a nan yana running yana ci maka space da kuma RAM. Idan application yana tafiya za ka ga RAM ɗin kan wayarka yana tafiya. Wannan shine sirri na biyu. Duk application ɗin da baka so ka ga wayarka tana slow, za ka iya shigowa nan sai ka dakatar da shi kamar yadda na dakatar da wannan application ɗin. To yanzu bari mu je sirri na uku, bari mu dawo baya. Mun gani me ga mu nan a nan a sirri na biyu mun nuna wannan. To sirri na uku kuma bari mu yi ƙasa ku gani, bari ku gani, sorry ba nan ba, ina duba ku ɗan yi haƙuri.
Sirri na uku nake so na nuna muku yanzu. Zan zo yau, gashi nan USB configuration. Akwai lokuta da dama mutane da suke amfani da waya su jona kwamfuta a jikin wayarsu. Za su jona waya da kwamfuta, sai kaga sun jona amma wayar ta ƙi ta fito a jikin kwamfuta, sai dai ta ce musu za ta yi caji. To idan ka zo nan gurin ka canja shi, za ka iya sa shi duk lokacin da ka jona wayarka a kwamfuta kawai ta dinga nuna maka memorin ka akan kwamfuta. Ma'ana idan za ka yi transfer kaya daga kan waya su koma kan kwamfuta, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Idan ka danna akan nan gurin, za ka iya barin su a duk inda kake so. Kun gani, media transfer ko kuma picture transfer, za ka iya barin, za ka iya zaɓa. Saboda da dama wani lokacin idan ka jona kaya akan ka jona wayarka a cikin kwamfuta, kawai sai dai ka ga iya caji take ma. To amma za ka iya zuwa ka danna shi akan nan gurin, memorin kan wayarka zai dinga nunawa. Sannan kuma idan ka zo kan picture transfer protocol, PTP, kana danna akan nan zai nuna maka duk lokacin da ka jona za ka iya transfer na hotuna na kan wayarka da dai sauransu. To wannan shine sirri na uku. Sirri na huɗu kuma shine, ga mu nan a cikin developer option, bari mu koma, sai ka yiwo ƙasa. Kana so zaka ƙara wa wayarka sauri. Wani lokacin zaka ga wayarka tana yin slow, sai ka yi kai kaga wayarka tana yin slow. Idan ka yiwo ƙasa zaka ƙara wa wayarka sauri. Ga guri nan da aka rubuta. Yanzu idan ka duba, gashi nan wannan window animation scale ɗin nan, sai ka danna akai. Idan ka danna akai, sai ka dawo da wannan ɗinka nan gurin, sai ka dawo da shi nan gurin. Na farko kenan. Idan kana so wayarka za ta ƙara sauri idan kana amfani da ita, saboda ba ta dinga tsaya maka ba in kana amfani da wannan ɗin da wayarka. Ta nan ma ana ƙara waya sauri ta cikin developer option. Na taɓa koyar da wannan, to amma wannan ya biyo ne a cikin wayannan da zan koyar guda shida, shi yasa na sako da wannan, saboda mutane da dama suna matuƙar son wayar su ta dinga sauri, kuma na samu sababbin subscribers da ba su san na yi bidiyon nan ba. Sai ka zo wannan shi ma gashi nan transition animation scale, sai ka danna akai, sai ka zo shi ma sai ka mai da shi nan 0.5. Sai wannan gashi nan animation duration scale, shi ma sai ka danna, sai ka mai da shi 0.5. To kana mai da shi haka, zaka ga wayarka ta ƙara yin sauri. Wannan shine sirri na huɗu.
Sirri na biyar kuma shine, bari mu yo ƙasa za ku gan shi, shine tsaya a hankali. Gashi nan background process limit, saboda akwai applications da za su dinga running a background ɗinka. Wani lokacin sai ka ga mutum ya bar application sama da guda biyar, shida suna ta running a background ɗinsa, sai ka ga wayar tana mammakalewa, ba ta yin sauri. To idan ka yi amfani da wannan, za ka iya limiting iya wani application guda nawa kake so su dinga running a background ɗinka. Yanzu misali sai ka danna akan nan gurin, kana danna kun ga background process limit. Kun ga misali standard limit, wannan shine wanda kamfani ya yadda ka yi amfani da shi, misali yake zuwa by default. Amma me akwai limit, akwai at most one process, akwai two process. Ni gaskiya yawanci wanda na fi amfani da two process. To processes na application guda biyu su kaɗai ne za su dinga running a background ɗina, sauran duk wanda na yi kawai da na fita shi ma zai fita. Sai ka zo sai ka sa akan wannan na biyun nan. Kana sawa a na biyun nan process at most two processes, at most two processes, za ka ga iyaka application ko kuma abubuwa guda biyu ne za su dinga running a background ɗinka, sauran duk ba za su dinga yi ba. Wannan zai ƙara wayar ka sauri, da kuma idan wayar ka tana mammakalewa wannan ma zai rage mata.
Sirri na shida kuma akwai split screen. Wani lokacin za ka iya raba screen ɗinka gida biyu, kana yin wani abu kana yin wani abu daban kuma a ƙasa. To wasu applications ɗin ba sa ba da dama ka raba screen gida biyu. To akwai wannan gurin, bari ku gani, ga guri da aka rubuta wannan force activity to be resizable. To idan ka kunna nan gurin, duk application ɗin da ba sa bari ka raba screen ɗinka gida biyu, idan ka zo ka kunna haka, to za ka dinga samun damar raba su gida biyu. Yanzu misali muna nan gurin, ya ake raba screen gida biyu? Bari ku gani. Kun san ana danne nan gurin, idan ka danne za ka ga screen ɗinka ya rabu gida biyu. Yanzu misali bari in danne da hannuna ku gani. Kun gani, gashi nan ya raba min screen ɗina gida biyu, sama ina yin wani abu daban, ƙasa ina yin wani abu daban. To wasu applications ɗin ba sa baka dama ka raba screen ɗinka gida biyu kamar yadda kuke gani a haka. To idan ka zo ka kunna nan gurin da na nuna ma first, wannan gurin da aka rubuta force activity to be resizable, idan ka kunna shi haka, duk application ɗin da baya bari ka raba screen gida biyu idan kana cikin sa, to wannan shine zai dinka raba maka screen ɗin gida biyu. Wannan shine sirri na shida.
Fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.